أما والذي حج الحجيج لبيته ولبوا له عند المهل وأحرموا، وقد طأطأوا تلك الرؤوس تواضعا لعزته تعلو الوجوه وتسلم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. Masu kallonmu da sauraronmu a wannan gidan talabijin na Africa TV Channel kan wannan tasha ta Africa TV 3, muna sake muku maraba da sake haɗuwa a wani zaure na tattaunawa a cikin wannan shiri na musamman mai suna Lafiyar Mahajjaci. To shirin Lafiyar Mahajjaci shiri ne da yake duba zuwa wato matsaloli na kiwon lafiya da kuma tun daga kan ma tabbatar da ita lafiyar tukunna ta mahajjaci a yayin da yake wannan tafiya mai tsarki har ya je ya dawo daga ƙasa mai tsarki, da kuma tanadi da shirye-shirye da gwamnatoci da mahukunta suke yi na wajen tabbatar da kiwon lafiyar mahajjaci, da kuma wasu daga cikin matsaloli na kiwon lafiya da mahajjaci zai iya samun kanshi, da kuma abin da ya haɗa da nasihu ga wanda yake da niyya zuwa ƙasa mai tsarki domin ya sake tabbatar da kiwon lafiyar shi don ya samu hajji lafiya ƙalau har ya je ya dawo. To sai ku kasance tare da mu don jin wannan bayanai da ma wasu ƙarin bayani. To a zama na yau za mu ci gaba da tattaunawa akan wato nasihu da za mu ba wa mai hajji tun da kan abin da ya kama da abinci, wato da kuma wasu halaye da mutum zai iya faɗawa kanshi, da kuma tanade-tanade da ya kamata mutum ya yi, musamman ma wanda suke da wata cuta sananniya, har ma kuma wanda suke da lafiya ba su da wata cuta a jikinsu. To kamar yadda dai zan sake tuna mana, wato zama na wanda suka gabata mun yi bayani akan wato yadda hajji yake kasancewa, lokacin hajji yake faɗowa yakan canza saboda yana cikin juyawa ne a cikin kowace shekara. Lura da cewa akwai bambanci cikin kwanakin shekara ta musulunci da kuma kwanakin shekaru ta bature. To za ga cewa duk shekara hajji kan matso cikin shekara, wato kwanaki na lissafi na watan bature da kwanaki 10 ko zuwa 11. Sannan kuma kasancewa ƙasar Saudiya ƙasa mai tsarki, wato ta faɗo ne a ɓangare na duniya wanda yake da zafi, wato ɓangaren da ake kira tropics, wato ɓangaren da suke da kusa da rana, saboda hasken rana da ke isa wannan wurare yana da yawa, kasancewar wannan ɓangare na duniya ya fi kusa da rana akan sauran ɓangarori. To wanda kuma wannan yana da matuƙar muhimmanci a wajen wato abin da ya shafi kiwon lafiya. To a cikin nasihu da za mu ba wanda yake wa maniyaci mahajjaci su ne za mu fara kamar haka, wato abin da ya shafi wato tsarin kayan abinci. Kamar yadda muka sani kuma muka yi bayani, hajji yana ɗaya daga cikin ɓangarorin ibada da ke buƙatar kuzari na jikin mutum. Wato kamar sallah, to shi ma hajji yana buƙatar motsi na jiki, wato ba wai yana buƙatar lafazi ba ne kawai, a'a yana buƙatar motsi na jiki. Za a yi tafiya, za a motsa, za a yi tafiya da sauransu, kamar yadda gurare na aikin hajji suke buƙatar haka, kamar ɗawafi, Safa da Marwa, tsayuwa, wato dutsen Arafa da sauransu. To wannan duk suna buƙatar wato motsi ne na jiki. To kaga cewa idan dai jiki zai motsa, to ai za a nemi wato kuzari domin a tafi da wannan jiki, saboda jiki ya danganta ne da abin da muka ci domin ya gina kanshi da kuma ya ba mu kuzari da za mu iya tafi da duka abubuwan da muke da su. To nasiha dai da wanda ga wanda yake mahajjaci a lokacin aikin hajji shine dai wato dai ya guji cin abinci da yawa, saboda babu hikima a ciki ka zo ka ciki cikin ka dam, wanda hakan kuma zai jawo kasala a maimakon ya jawo kuzari wanda ake nema. Mutum ya ci abinci daidai gwargwado, kamar yadda annabi ya mana nasiha sallallahu alaihi wasallam cewa kashi na farko, kashi ɗaya cikin cikin mutum ya zamto na abinci, kashi na biyu ya zamto ruwa, kashi na uku kuma ya zamto na iska. To a dinga mutum ya yi ƙoƙari ya ci abinci madaidaici, Ka ci daidai abincin da zai ishi cikinka har ka samu ka tafi da wato ayyukan da kake da su. Idan ka sake jin yunwa sai ka sake ci. Amma babu hikima a cikin wato mutum ya taka cikin shi na wajen cin abinci. Sannan kuma shi kanshi abincin, wani irin abinci ya kamata mutum ya ci? Saboda abinci za mu dube shi ne ta mahanga biyu, ta yawan shi da kuma ta amfanin shi. To likitoci da kuma masana abin da ya shafi ilimin cin abinci sukan yi nasiha ne mutum ya yi ƙoƙari ya ci abinci saboda abin da abincin ne yake ƙunshe da shi, ba wai abinci abin da shi yawan wannan abinci ba. So za ka sa mutum ya ci ƙatoton kwano, to amma ƙarshe fa'idar da zai samu bata kai wanda mutum ya ci wato ƙaramin kwano, amma wannan kwano yana ɗauke da abubuwa da ake buƙata na gina jiki da kuma na ba da kuzari da kuma na wanda suke taya waɗannan sinadarai yin aiki. To sai ga cewa sukan yi nasiha ga mutum ya san me zai ci saboda ya samu isasshen kuzari a cikin abincin da ya ci, ya samu isasshen wanda zai iya gina jikin shi, don jikin shi shi ma yana wato dogara da wannan abinci da mutum ya ci don ya samu kariya, wato ya ƙarfafa wato garkuwa ta jiki da mutum ya yaƙi cututtuka da kuma sauransu, da kuma abin da ya shafi ruwa. To sannan kuma bayan shi kanshi abinci, mutum ya ci abinci matsakaici, ya kasance ya tabbatar cewa ya ci abinci mai lafiya, saboda cin abinci mai lafiya wato shi ma lafiya ne da kanshi. Saboda idan abinci aka bar shi a buɗe ko kuma abinci an dafa shi ya ƙone, wato yanzu ma an samu ci gaba, yawanci mutane ba su ke dafa abinci ba, za ga kamfanuka ne suke haɗa abinci. To wannan barazana da ake samu ta abinci ya zamto a lalace wato tana ɗan ƙaranci. Sai dai mutum da ya kula da wajen barin abinci wato a buɗe ko kuma ya bar shi haka a galgace, ko kuma ya dai kula da lafiyar wannan abinci, saboda abincin shi kanshi idan bai zamto mai lafiya ba to tabbas wato ba a ɗauki hanyar samun lafiya ba. Sannan kuma mutum ya tabbata babu wasu wato ƙwari a cikin abincin da sauransu, saboda guri na cunkoso wato za a iya samun ko ƙura ko ƙasa ta shiga ciki ko wani abu. To mutum ya samu ya kula da wannan wato nasihu a lokacin da zai ci abinci, ya ci abinci daidai matsakaici, ya samu kuzarin da zai samu ya yi wato ayyukan da ya kamata ya yi, saboda cin abinci ka cika ciki dam yakan jawo kasala. Sannan kuma abinci ya zamto mai lafiya, sannan kuma ya zamto abinci ne da zai baka isasshen wato kuzari, ya baka isasshen sinadaran gina jiki, ya baka ruwa wanda za ka samu jini ya tafi da kyau, kar jini ya kauri da kuma sauransu, da abubuwan da suka shafi vitamins da minerals wanda ƙananan sinadarai ne, su akan kansu ba abinci ba ne, amma sukan taimaka wa abinci, sinadaran cikin abinci domin su tafi da ayyukansu. To sannan kuma wato akwai kashin mutane wanda su kuma ba su da lafiya, wato ba su da cikakkiyar kiwon lafiya, kuma suka samu, amma rashin lafiyar nasu bai hana su, wato rashin lafiyar bata hana su su halarci wannan aiki na ibada ba. To su kuma dole ya zamto suna da taka tsantsan akan irin abincin da ya kamata su ci, musamman ma za ka ga wanda suke da matsalar koda. Wato kawai da muka yi bayani, akwai kashi uku na mutane da za su iya samun barazana a lokacin wannan na ibada: masu ciwon wato zuciya da magudanan jini, da kuma masu ciwon hanta, ta inda matsaloli kai a cikin hanta wanda hantar ba ta iya sarrafa kayan abincin da suka ci. Wato kamar misali za ga wanda suke da misali abubuwan da muke kiransu metabolic diseases, wanda a ciki mafi shaharan cikin wannan cutuka ita ce ciwon siga, da kuma wanda suke da matsaloli a abin da ya shafi koda, wanda koda ita ce matata ta jini ta jiki inda ake cire duk wani abubuwa wanda suke da wato barazana ga kiwon lafiya da kuma wanda jiki baya so, sai a tace su a tafi da su, a cire su daga cikin jikin mutum ta hanyar fitsari. To su wanda suke da matsaloli musamman ma abin da ya shafi koda, to su guji cin abin da yake da wato gishiri da yawa sosai. Mutum ya samu ya ci gishiri wanda ba shi da yawa a cikin abincin shi. Sannan kuma mutum ya samu ya ci abincin da wato sinadarin protein, wanda shine sinadari da yake taya wajen gina jiki, akan same shi a nama da yawa aka da kuma sauran wato nau'ikan kayan abinci. To mutum ya samu ya ɗan rage Ba wai ya ci kamar yadda kowa yake ci ba, a'a, ya ɗan rage shi, wato saboda ya samu ya rage wahala wato da aiki da wannan wato ƙoda take yi. Saboda bincike ya nuna cewa a duk rana cikin sa'o'i 24 ƙodar mutum takan tace jini ne sama da su 50 a cikin wato awa 24. Kaf jinin da ke jikin mutum sai an tace shi, an tace, an tace. To wato akwai wasu sinadarai wanda suke sake jawo wannan aiki na ƙoda zamto suna ba ƙoda wahala. To amma a mutum da yake da cikakkiyar lafiya wannan ba wani abu ba ne na damuwa. To amma mutumin da yake da ciwo na ƙoda to ya kamata ya taka tsantsan akan irin abincin da yake ci saboda ya samu ya sassauta wa ƙodar shi wannan aiki da take yi. Sannan kuma mutum ya yi ƙoƙari, saboda gari ne na zafi kamar yadda muka yi bayani, to jikin mutum zai iya bushewa, wato ruwa wato zai iya tafiya daga jikin mutum, saboda kamar gumi da mutum yake yi, wato ruwan yana fitowa ne daga jikin mutum. To saboda haka mutum ya samu ya lazimci shan ruwa, mutum ya dinga yawan shan ruwa saboda ruwan da ya fita daga jikin shi ya samu ya mai da shi, da kuma shan wato abin da ya shafi kayan marmari, cin kayan marmari shi ma yana da amfani, da kuma wato gudun abin da ya shafi wato kitse, saboda shi ma yakan iya jawo wato wasu da cikin matsaloli haka. To amma a mutum ya samu ya iya yadda zai ya guji kitse, musamman ma kitsen dabbobi. Sannan kuma wannan nasihu su ma sun haɗa da wato maniyyata aikin hajji da suke da matsaloli da suka shafi sarrafa a kayan abinci kamar ciwon siga da kuma sauransu. Sannan kuma wato idan kuma halayen nan kamar da muke misali kiwon lafiyan nan ba su kai ƙarfin da za su iya hana mutum ya tafi ƙasa mai tsarki ya yi wannan ibada ba, to amma dai duk da haka mutum ya kamata ya taka tsantsa saboda kar ya samu ya jefa kanshi a cikin wato wani yanayi na hali ko na gaggawa ko kuma wani abu na kiwon lafiya. To kuma sannan abu ne mai mahimmanci sosai da sosai a mutumin da yake da wato ɗaya cikin wannan matsaloli ko ma dai wata matsala da ta shafi wato matsala ɗorarriya da take da kamar ciwon siga, ciwon hanta, ciwon wato ƙoda, ciwon zuciya da magudanan jini, mutum ya kamata ya zauna da likitan shi a duba shi da kyau, a ba shi nasihu, wasu ma har a ba su wato wasu daga cikin maganuka da su iya amfani da su domin su tabbatar da cewa sun shawo kan wato jikinsu a lokacin wannan aiki. Kamar yadda muka duba muka bayani a baya cewa aikin hajji ya shafi motsi ne da jiki, to kuma idan jiki zai motsa to kaga ku dole a yi tanadi, saboda kuma musamman ma guri ne na cunkoso ga mutane a gurin, ana samun mutane al'umma da yawa, sannan kuma hajji zai iya zuwa a lokacin zafi da sauransu. Saboda haka mutum ya dage ya ga likitan shi, wato a duba shi da kyau, likita ya mai nasihu sosai da sosai saboda ya tabbatar da cewa ya samu cikakkiyar kiwon lafiya a hanyar shi ta tafiya hajji har ya je ya dawo da yardar Allah ba tare da wasu matsaloli ba. To bayan wannan bayani da muka yi na abin da ya shafi wato tsarin kayan abinci da mutum ya kamata ya yi ya ci don ya samu wato isasshen kuzari da zai ishe shi ya samu ya tafi da ibadun shi na hajji da sauransu, to za mu ci gaba da cikin nasihu da muke yi, amma saboda hali na lokaci a nan za mu dasa aya. A zama na gaban Allah yadda za mu ci gaba da ɗora bayanan. Allah kai mu zama na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أما والذي حج الحجيج لبيته ولبوا له عند المهل وأحرموا وقد طأطأوا تلك الرؤوس تواضعا لعزته تعلو الوجوه وتسلم.
Africa TV3.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka
Haske leƙa gidan kowa.
Africa TV3.
Don kyakkyawar tarbiyya da wayar da kan al'umma.
Africa TV3.
Muna gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa da tarbiyyantarwa, nishaɗantarwa a harshen Hausa.
da ƙayatarwa
Africa TV3.
Matattarar jin daɗinka da iyalanka ga kwanciyar hankali da nutsuwa. Don kallon Africa TV3, rubuta waɗannan lambobi: www.africatv.sg.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a adireshinmu kamar haka. Email africatv3@gmail.com.
Facebook
www.facebook.com/africatv3.
Twitter /AfricaTV3.
Africa TV3, haske leƙa gidan kowa, a sha kallo lafiya.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.